A yayin wannan rangadi, babban kwamandan rundunar mayaƙan Faransa, General Thierry Burkhard, da takwaransa na Nijar, Janar Salifu Modi, sun ziyarci sojan Nijar da Faransa da ke sansanin haɗin gwiwar Almahaou da ke garin Walam na jihar Tilaberi. Hafsoshin biyu da mukarrabansu sun kai wannan ziyara ne domin jinjinawa waɗannan askarawa sakamakon gagarumar nasarar da suke samu a iyakar Mali da Nijar da kuma ta ɓangaren da Nijar ke makwabtaka da ƙasar Burkina Faso, inda 'yan kwanakin nan suka kakkaɓe 'yan ta'adda da dama, in ji shi a taron manema labaran da ya kira a sansanin sojan saman Faransa da ke birnin Yamai.
J'ai vu des forces pleinement coordonnées, pleinement engagées.
Ya ce na ga yadda dakarun ƙasashen nan namu biyu ke tsayin daka a kan aikin haɗin gwiwa, suna gudanar da al'amuransu cikin haɗin kai. Wajibi ne ni da Janar Modi mu yi bita a kan wannan yunkuri domin tantance sakamakon da aka samu, don ganin mun ƙara bullo da wasu sabbin hanyoyin inganta wannan aiki, domin su 'yan ta'adda ba sa zama wuri guda, kullum tafa suke suna neman mafaka. Saboda haka wajibi ne mu bi su sau da kafa don kare lagonsu. Sannan dama ce mu ji daga bakin Janar Modi game da abubuwan da rundunar mayaƙan Nijar ke fatan samu daga wajen Faransa.
Excellente coopération, une excellente coordination.
Akan shirin ƙaurar dakarun Barkhane daga Mali zuwa Nijar, babban kwamandan rundunar mayaƙan sojan Faransa ya ce:
Actuellement, il y a des Français qui sont déjà déployés au Niger.
A yanzu haka akwai sojan Faransa da ke Nijar, kamar yadda hukumomin ƙasar suka yi fatan ganin mun girke ɗan takaitaccen adadin da ke daidai da yanayin bukatunsu. Faransa, wacce ta kafa sansanin sojan sama a birnin Yamai biyo bayan mamayar da ƙungiyoyin ta'addanci suka yi wa Mali a wajejen 2012, na da askarawa akalla 250 da ke aikin haɗin gwiwa da takwarorinsu na Nijar a ƙarƙashin haɗin gwiwar Almahaou. Samun dangantakar da ke tsakanin hukumomin Mali da na Faransa a wani lokacin da alamu ke nunin tsanantar ayyukan ta'addanci a yankin Sahel ya sa gwamnatin Emmanuel Macron ta ƙudiri aniyar kwashe rundunar Barkhane zuwa Nijar, a yanda shugaba Muhammad Bazoum ya ɗauri aniyar gabatar da wannan ƙudiri a gaban majalisar dokokin ƙasa domin neman yardarta.